Hamisu Breaker ya haɗu da wani tsautsayi. Mansura Isa ta goyi bayan Aisha Buhari. Fitaccen mawaƙin Hausa a masana'antar Kannywood, Hamisu Breaker Ɗorayi, ya gamu da wani tsautsayi akan shafinsa na sadarwa, wato shafinsa na Instagram. Hakika a wannan zamanin babu wani abu da jarumai da mawaƙa suke tutiya da shi kamar shafukansu na sadarwa, domin ko kamfanoni da suke ba su talla su biya su maƙudan kuɗaɗe, suna ba su ne a sakamakon yawan mabiyan da suke bibiyar su akan shafukansu na sadarwa. Idan kun lura a wannan zamanin za ku ga ko da a ce mawaƙi ya fi kowa iya waƙa, amma idan ba shi da mabiya masu yawa akan shafukansa na sadarwa, to babu wanda zai saurare shi, ballantana ma har wani kamfani ya ba shi talla. Sannan kuma duk rashin iya waƙar mawaƙi idan yana da mabiya masu tarin yawa a shafukansa na sadarwa, to tallan kamfanoni har sai ya zaɓa, domin kuwa za a yi ta kiran shi ana ba shi tallukan, saboda su kamfanoni babu ruwansu da ƙwarewarka a waƙa. Kawai abin da suke dubawa shine mutane nawa ne suke bibiyarka a shafukan sadarwa. Kuma sannan yawan mabiyanka, yawan kuɗin da zaka dinga karɓa. Wato idan mabiyanka kaɗan ne, to zaka dinga karɓar kuɗi kaɗan akan kowane talla. Idan kuma mabiyanka suna da yawa, to zaka dinga karɓar kuɗi mai yawa akan kowane talla. Sannan kuma haka dai abin yake akan mawaƙa masu waƙoƙin biki. An fi gayyatar mawaƙa masu mabiya da yawa, saboda idan sun je sun nishaɗantar sun kuma wallafa bikin akan shafukansu, to mutane da yawa a faɗin duniya za su gani. To yanzu dai shafin Instagram na Hamisu Breaker ya gamu da wata matsala, wanda kuma shine shafin da aka fi la'akari da shi tun kafin zuwan TikTok. Wannan dai da kuke gani shine hoton shafin Instagram na Hamisu Breaker kamar yadda muka ɗauko, inda za ku ga yayi wallafa akan shafin guda 257, kuma yana da mabiya mutum 1,200,000, sannan shi kuma yana bin mutane 507. Amma kuma idan kun lura za ku ga babu komai akan shafin nasa, wato duk abubuwan da ya wallafa sun ɓace. Duk da cewa a saman shafin kuma an nuna cewa akwai wallafa guda 257 a kai, amma kuma babu komai akan shafin, komai ya ɓace. To yanzu dai ana nan ana tuntuɓar kamfanin Instagram domin jin wannan matsala daga ina take, sannan kuma ta yaya za a magance ta. Wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood kuma tsohuwar matar jarumi Sani Danja, wato Mansura Isa, ta goyi bayan Aisha Buhari akan abin da ta yi wa ɗalibi Aminu Adamu Muhammad. To za dai mu iya cewa kusan wannan ne karo na farko da aka samu wanda ya goyi bayan Aisha Buhari akan abin da ta yi wa ɗalibi Aminu bayan ya wallafa kalaman ɓatanci a kanta akan shafinsa na Twitter. Sai dai mutane da dama ba su ji daɗin abin da Mansura ta yi ba na goyon bayan Aisha Buhari, domin kuwa shi yasa kusan kowa bai gamsu da maganar Mansuran ba. Ga kuma wallafar da muka ɗauko daga shafin na Mansura inda ta rubuta cewa, "No one should ask me to say something on Aisha Buhari. I was a victim. My daughter was a victim too. I say no to social bullying and hate speech. I'm not a president wife or family. As an artist, I know how we feel when some stupid, immoral, freaking, mental people come to social media and say sort of things about us, abuse us, call us names. Sometimes we will cry hidden. Some international artists that can't take it will commit suicide. Well, I can't kill myself, but I will never allow someone that doesn't have home training tamper with my life or health. They will impersonate you, post unhealthy videos claiming it's you. Wallahi, wallahi, it is so painful to the extent of ending it all. I took some immorals too to prison for impersonation. I won't take it for myself or my family. Don't touch me." Shi kenan. To a taƙaice dai a ƙasan wallafar ta Mansura ta fassara abin da ta faɗa da Hausa. Wannan kuma shine hoton ƙasan wallafar tata inda take cewa, kana nan yara za su zo social media su zage ka, su ci mutuncinka, su ci zarafinka da sauransu. Haka kawai babu abin da ka yi musu, don suna ganin sun isa, ba a isa a yi musu komai ba. Za su buɗe yanan gizo da sunanka, su dinga posting ɗin batsa, satar kuɗin mutane da ɓatanci da sunanka, sannan a ce kar ka ɗauki mataki. Haba jama'a, mu dinga yi wa junanmu adalci. Ɓatanci a social media Addini ne? Munafikin mutum na social media, like influencer na social media, shi ne zai ce ba a yi daidai ba. Akwai wata kwanaki da suka biyo ta har cikin DM ɗinta suna cin zarafinta. Wallahi sai da ta kwanta a asibiti. Ni ce na yi mata wa'azi cewa ta yi haƙuri, kawai ta yi musu Allah ya isa. Don haka wannan ya isa, ya kamata a dakatar da wannan abin. A 'yan kwanakin baya kaɗan da suka wuce ne dai, Mansura ta maka wasu matasa a kotu akan zargin buɗe shafin Facebook da sunan 'yarta, wato Iman Sani Danja, kuma suna wallafa abubuwan batsa akan shafin. Kuma Mansuran ta maka matasan a kotu ne domin ta daƙile abin da suke yi, saboda wanda bai sani ba zai iya tunanin shafin na Iman ɗin ne da gaske, kuma ita ce take wallafa waɗannan abubuwa na batsa. Kuma wataƙila wannan abin da ya faru da 'yar Mansuran shine abin da ya sa yanzu Mansuran ta fito ta goyi bayan Aisha Buhari, saboda har yanzu Mansura a fusace take akan abin da aka yi wa 'yar tata. To sai dai kuma ba Mansura ce kaɗai ta goyi bayan abin da Aisha Buhari ta yi wa ɗalibi Aminu Adamu Muhammad ba, har da wani ustaz wanda ya shahara a TikTok, wato Dr. Hussaini Kano, bari kuma shi ku ji abin da yake faɗa.
Abin da Aisha Buhari ta yi, ta yi daidai. Ku idan kun ji haushi, me yasa iyayenku ba su karatu ba, su ma su zama ɓarayin gwamnatin ba? Kawai saboda hassada ta talaka? Ku yanzu in uwarku ce aka zage ta za ku ji daɗi? Kuma ai duk wani intentionally ya yi sa. Aisha Buhari ba a gidan matsiyata ba ce dama. Masu kuɗi ne, kai ko Buharin kafin ya hau mulki dama da arzikinsa. Amma ba kamar yanzu ba, kuma mulki ƙare sifa ce ta Allah, kawai ba ku da tunani ne wasu jahilan arewa, an bar ku da jahilci. 'Yan kudu kun ga an zagi mata Goodluck? Mu ɗauka a musulunci ma wannan abin da ya faɗa mata ya kyauta? Ai dole ka girmama wanda yake gaba da kai. Kawai saboda akwai hassada tsakanin talaka da mai kuɗi. Inda Aisha uwarku ce ku za ku ji daɗi abin da ya faɗa? Dan Allah, da ban so in yi magana akan wannan ba, amma kwata-kwata mutane ko ku talaka gaba da ƙiyayya, in Allah ya rufa mutum asiri. Ku da haka kuke, yanzu ba ku girma ba? Kowane ɗan adam akwai iya abin da Allah ya tsara mishi a rayuwa. Aisha Buhari aiki take ana biyan ta. Dama can kuma iyayenta masu arziki ne. Kawai talaka baƙar aƙida ranka wannan yaron ɗin shi dan uban shi haka ake? Ai ita ta ɗauki ɗa ne kamar nata. Uwa ce gare mu Aisha Buhari, ta ɗauki ɗanta, ɗan yaron kamar ɗanta ne. Yadda za ta yi hukunta ɗanta haka ta yi mishi. Wannan ba abu ba ne da idan ɗa ya uwansa laifi sai an kai shi kotu ba. A'a, tana da ikon ta hukunta shi. Ta sa aka yi mishi bulalai, a ba shi tarbiyya sannan ta dawo da shi. Ta haɗa mishi da abin arziki da abin alkhairi. Amma saboda ku 'ya'yan talakawa arewa an bar ku da jahilci, ba ku san me duniya take ciki ba. Da haka kuka ana shugabannin duniya? Ko kawai talauci hauka ne, ko dan kawai kuna gida a zaune ba inda kuke zuwa sai zaman majalisa da hawa TikTok. Kawai sai ku ɗauka cewa kuma haka abin da ya daidai ne. San zuciya ne yake damun wallahi mafi yawa, kuma 'yan arewa ne suke wannan abu. Wa kuka gana ya kai a kudu, su da suke ma arna, sai mu musulmai al'ummar manzon Allah. To sai ku je ku ci kwalar iyayenku da su suka zauna da jahilci ba su zama shugabannin ba. Inda ubanka ya karatu ya zama shugaba, ba uwarka bace za ta zama katuwar ba? Kawai banda ma tsabar masifa, dole sai ku ji tsoron wallahi jawo masifa. Kuna yana zaune lafiya yana karatunsa, ya je ya mata rashin kunya. Ta min daidai, solidarity forever. Solidarity forever. Wallahi muna tare da ke Aisha. A koya mishi tarbiyya sannan a dawo da shi. Kuma duk wani shege da yake cin mutuncinta ko zagi, Allah ya sa ya shiga hannu. Amma abin da ya sa ba ta kula kuma ku manya ne. Shi kuma yanzu shekara 18 yanzu yake yarinta, shi sa take so ta saita mai. Ku kun riga kun girma kun fanɗare ne. Kuma a constitution shekara 18 ya cancanci hukunci. Gata ta yi mishi wallahi.